Assalamu alaikum jama'a. Ina samun comments kamar haka. Dear brother in Jesus Christ, I'd like to address this issue in Hausa for the purpose of clarity and the people that cannot and do not understand what I will say in English. Jama'a, ina son in bashi ansa da Hausa. Now ni kowa ya sana kan cewa ni I'm an advocate for peace. Yes, I might be someone that derails sometimes from maganganun batsa and the rest of them. But duk wanda ya san ni ya san da cewa I'm an advocate for zaman lafiya. Now, ina son in share wani short story ne da dukanku about dalilin da ya sa na fita daga Christianity. Now, this is a very sensitive topic, and I hope this will be the last time da za a samu wanda zai zo min irin wa'annan videos din. Listen, lokacin da nake shekara 5 a duniya, and I'm not making this up because na san sunan church din da komai da komai. Muna zuwa abin da ake kira Sunday school. Mun tafi Sunday school, da muka je sai aka ce mana akan cewa an kawo sweet, mu rufe idon mu dukanmu. Da na rufe ido na, kowa da kowa ya rufe idon shi, aka mimika kowa sweet. Da aka mimika kowa sweet, can an jima sai aka ce mana mu buɗe idonmu. Da muka buɗe idonmu ba sweet. Sai aka ce mana akan cewa Muhammad ne ya ɗauke sweet ɗin. So aka kara kuma aka ce mu rufe idonmu. Muka rufe idonmu, aka ce Jesus ne ya da mana da sweet. My brother, shekara na 5 a duniya, but that was when I started questioning everything. You get where I'm coming from? I started questioning everything. Na fara questioning ɗaya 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 ɗaya. From there na gaya ma babana, na ce mishi akan cewa bani kuɗi, ni ma ina so in saya nawa sweet ɗin in zo raba a Sunday school. Shikenan, na je na saya sweet, na zo na raba ma yara a Sunday school. Wannan karon ai ba wanda zai ce mu rufe ido na. So ba rufe ido na ba tun da sweet nawa ne. Ina jiran ga waye ne wannan Muhammadu nan da yake zuwa ya ɗauke sweet daga wurin yara. Bai zo ya ɗauke sweet ba, antin mu ne ta kara ta ɗauke sweet ɗin, ta sa yara su buɗe idon su, ta kara ta maida musu sweet. I saw the manipulation in black and white, and that is when, like I said, I started questioning everything. Na fara bin zuwa Islamiyya, kawayen da suke Islamiyya, na fara questioning na kowa da kowa, na fara questioning. And then ana zuwa Idi a kofan gidanmu, na zama ni ne mai zuba musu ruwa a rijiya. Zai ta zuba ruwa daga cikin rijiya har sai na tabbata kowa ya yi alwala na yin Idin nan. Baba na ya mun duka, ba abin da ya dame ni ba ne. Duk yadda kake son Yesu Kiristi, ba ka kai mahaifina son Jesus ba. Amma da ran shi a duniya, na kai kaina masallaci, ba wanda ya kai ni. Shekara na 13 na kai kaina masallaci, na je na anshi musulunci. Kuma daga ranar na canza sunana from A to Z. Ba wanda ya san mene ma sunana ma, ba wanda ya san ko ni wace ce. Now my purpose for sharing this story ba wai ko don in causing religious crisis tsakanin Musulmai da Christians ba ne. It is my own personal experience, and it's because I am sick and tired of irin waɗannan comments ɗin. And it's because akwai waɗanda they cannot understand that Allah nan, when he makes you this way, ya san ɗan wuta, ya san ɗan aljanna, ya san wanda zai bauta mishi. Tun da kake cikin uwarka, Allah ya riga da ya determining wa za ka bi. To ni na zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi na ƙarshe. Na zaɓe shi. Me yasa kuke zuwa min da irin wayannan stories ɗin? No offense o. Christianity is dope. Ina son zumuntan mata, ina son ƙungiya. I'm one of the few people wanda har yanzu I'm not fully accepted by the Muslim community, and I don't care because I did not accept Islam because of the Muslim community. Rather, I accepted Islam for my own creator. Ina ji ne kawai ina son wannan annabin nan wanda aka ce yana ɗauke sweet. That was when my love for him developed, and it has never changed. So please, kun gani nan, I have too much to say. I have a lot to say. Amma zaman lafiya ya fi mun komai. So I don't want to see irin wa'annan comments ɗin, because you're going to make me open so many can of worms.
And for someone who is not scared to be unalive, bring it on.
Bring it on. To alhamdulillah. Wannan wani bawan Allah ne ya turo min wannan bidiyon ɗazu. To sai na ga ya dace in ɗan yi ɗan ƙaramin tsokaci a kansa tare da kuma nasiha da kuma jan hankali zuwa ga ita wannan baiwa Allah Munirat Abdulsalam, wanda na san shahararriya ce, kowa ya santa da harkoki da take kan YouTube, TikTok, Facebook da sauransu. Na farko dai abin da nake so magana akai shi ne ƙiyayyen da mafi yawan Kiristocin Arewa suke yi wa Musulmi, wanda har yau nake ganin wasu suna wasu ƙungiyoyi na ƙoƙarin wai haɗa kan Musulman Arewa da kuma Kiristocin Arewa. Wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba har abada sai in an yadda an yi abu ɗaya. Abu ne mara yiwuwa Kiristan Arewa ya so Musulmi. Har gwamma Kiristan Kudu yana da sassaucin kafirci akan Musulmi fiye da Kiristan Arewa. Saboda abin da na sha faɗa wa mutane ko da yaushe shine wannan ƙiyayyen da suke wa addinin Musulunci da kuma Musulmi, gadar musu da aka yi, sannan kuma koya musu aka yi tun suna yara. Kullum preaching nasu da kuma abubuwan da suke a coci yana karewa ne akan fahimtar da su kan cewa Musulmi maƙiyansu ne, sannan Musulmi 'yan ta'adda ne, sannan kuma su ɗauki Musulmi a matsayin maƙiya number one. To yaushe za ka gane mutumin da aka karantar da shi wannan, aka shayar da shi wannan guban tun yana yaro? Ba a nuna mai ya je ya karanci Bible, ya fahimci Bible ɗinsa ba ma. Abinda kullum ake gaya mai a coci ne ka tsani Musulmi. Kaga dole zai taso bai da wani abokin gaba in ba Musulmi ba. Wannan duka yana daga cikin sila da dalilin ƙiyayyen da Kiristocin Arewa suke wa Musulmin Arewa. Tare da cewa ba su da wani evidence mai ƙarfi game da cewa Musulmi ya musu kaza ko ya musu kaza. Tare da mun fi su yawa a Arewa, amma kullum mu suke cuta. Wanda babu wani yanki da zaka je ka samu a ce gaba Musulmi bayan Musulmi. Abin da nake nufi shine jihohin da ke gewaye da jihohinsu duk Musulmi ne. In ka ɗauki Plateau, duk jihohin da suke gewaye da Plateau Musulmi ne. So amma still ana iya tara Musulmi a wannan hanya a kashe shi. Wanda za ka ga abu ne ya faru a cikin Jos. Amma za ka zo ka samu a hanya mutumin da yake rayuwa zai wuce kawai bai tsira ba. To kaga da Musulmin Jos, Plateau kenan, da Musulmin Kaduna, za ka ga duk tarbiyyarsu iri ɗaya ne. Tarbiyyarsu iri ɗaya ne. To shi yasa mu kullum muke faɗa, mu ba wanda yake sa mana ƙiyayyen wani abu a rai face fahimtar addinin mu. Amma mu addinin mu ya gaya mana cewa ba za mu yi abin da ya shafi addini, duk abin da ya shafi addinin ku inda muke muku laifi kenan, ba za mu yi tarayya da ku akai ba, amma Musulunci ya koyar da mu zauna lafiya da ku. Amma duk wani abin da ya shafi celebration mu zo mu yi tare da ku. A duk wani abin da kuka sani mun kyamata, addini ne ce mu kyamata, amma tare da haka ya ba mu dama mu zauna lafiya da ku. Wannan kan za mu iya zuwa mai coalition akan zaman lafiya, mai tarayya akan zama lafiya, mai tarayya akan mutunta juna, mai alƙawarin zama lafiya tare da ku, tunda zama ƙasa ɗaya ya haɗa mu, yanki ɗaya ya haɗa mu. So amma abin da ita wannan baiwa da take faɗa gaskiya ne, saboda hasashe na ne kullum yake nuna min haka. So amma gashi ta ƙara proving, ta yi confessing abin da nake wato ainihin zargi da ake musu tun suna yara. Na taɓa haɗuwa da wata Kirista da ce mata ta musulunta, sai ta ce min ba za ta musulunta ba. Na ce me yasa ba za ki musulunta ba? Sai ta ce ai an koyar da su cewa a cocin su cewa mu maƙiya Yesu ne, ba ma son Annabi Isa, muna zagin sa. Sai na ce to ƙarya ne, saboda a cikin littafin mu har sura aka sa Suratul Maryam Allah ya saukar, kuma wannan Suratul Maryam yana magana ne kan mahaifiyar Annabi Isa da shi Isa, kuma ya glorify nashi more than the Bible, ya glorify nashi more than the Bible, fiye da Bible ma. So daga nan ta yi ta mamaki. To kaga wannan abu ne wanda ake gaya musu, wanda su kuma mafi yawancin su abin da aka kyamatar da kai kakan mafi yawanci za ga mutane sukan guji ma bincike akan abin da aka kyamatar da su. Daidai kun mutane ne, musamman mu wannan ƙasar mun gino akan abin da ake faɗa mana, ba mu gino akan abin da za mu je mu bincika da kanmu ba. To shi yasa ake samun wannan matsaloli. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ita Munira Abdulsalam, ina ji mun sha yi mata nasiha a baya, kasantuwarta shigowanta musulunci da duk abubuwan da take yi wanda musulunci bai yarda da shi ba. Na farko dai an samu ci gaban cewa ta bar kafirci ta dawo musulunci. Abu ɗaya ne shine fasikanci. Shi kuma fasikanci ba kafirci ba ne. Dan mutumin da ya mutu yana fasiki ba kafiri ba ne.
To shine abin da ake so ta gane, ta shiga Musulunci ne in a wrong hand. Abin da nake nufi shine ta shiga Musulunci ta hanyar da, ko kuma mu ce ta hanyar da bai dace ba, shine bata shiga asalin hannun musulmin da za su tarbiyyantar da kai ita kan Musulunci ba. Shi ta samu kanta irin wannan rayuwar da take. So amma abin da nake bata shawara shine yana da kyau ta ƙara studying Islam, ta karanci Musulunci. Musulunci ba a yin shi da suna, ana yin shi da ilimi ne, ana yin shi kuma da ƙara bincike ne da kuma ƙara tambayan malamai. Wa'annan abubuwan da dama da ke mu kanmu a cikin musulman, na san kina haɗu da irin wa'inda suke da wannan ɗabi'a ne cikin musulmi, yasa ke ma kika bi su. So ina fata wannan saƙon zai isa zuwa gare ta cewa mutanen da suke turo miki tambayoyi kan cewa ki koma addinin Christianity, kar ki koma. But amma abin da muke baki shawara shine ki ƙara fahimtar Musulunci da kyau. Domin har yanzu baki gama fahimtar Musulunci ba, domin Musulunci bai haɗa hanya da irin duk abubuwan da kike yi ba. Musulunci ba sallah ba ne kawai. Musulunci is about good attitude da kuma seeing and doing na abin da ya shafi sunna na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka faɗa abin da ya dace, sannan ka yi abin da ya dace, ka kuma yi koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. So a taƙaice wannan ita ce ɗan jan hankalin da zan yi game da wannan kadiyya. Sannan su wa'innan da suke ƙoƙarin ganin sun dawo da wa'inda suke cikin Musulunci su koma Kiristanci, proving za ka yi da hujjoji, ba wai ka ja mutum da wani yaudara ko wani abu makamancin wannan ba. So da haka wannan yana daga cikin abin da nake gani ya dace in yi a matsayina na musulmi, wanda kuma na ga ya dace mu ja hankalin masu irin wayannan abubuwa. Wallahu ta'ala alam, Allah ta'ala ya amsa mana. Assalamu alaikum.